بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a wannan dandali namu na Ilimi Fitilar Rayuwa Academy, wanda ni Injiniya Kabir Ahmad Abu Bilal ke gabatar da koyarwa akan darussa daban-daban. Kuma dan uwa wanda ya samu assasa wannan karatu shine Muhammad Sani Bello, quantity surveyor ne daga Kano. Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan kuma shine darasinmu na physics, kuma a bangaren heat. Wannan kuma shine bangaren amin darasi na uku a bangaren heat. A darasi na farko da na biyu mun yi introduction, ma'ana gabatarwa. Mun ga menene heat, menene temperature, me ake amfani da shi wajen auna shi heat din kenan. Muka ce thermometer, muka ga different types na thermometer. To yau kuma za mu ga menene dalilin why water is not used as thermometric liquid. Mun san cewa ita thermometer wanda take da glass na ana zuba mata liquid ne, prominently an fi sa mata mercury. So me yasa ba amfani da ruwa a matsayin thermometric liquid? Dalilin da yasa shine shi ruwa yana da abin da suke kira irregular expansion. Yana da irregular expansion. So me ake nufi da irregular expansion? Mun san abin da yake ake amfani da shi wajen thermometric liquid shine wanda zafin shi na karuwa zai ƙara kumbura, zafi na karuwa yana kumbura. Amma shi ruwa ba haka yake ba. Yanzu mu ɗauka cewa muna da kankara da aka yi ta da ruwa, ruwa mai kyau pure, kuma temperature ɗin kankaran minus 10 degrees Celsius ne. Sai ka fara heating ɗinta. Mun san daga minus 10 nan ya fara karuwa zai koma minus 9 ne, minus 8, har zuwa dai minus 1, har ya kai 0. So lokacin da kake heating ɗin wannan minus 10 degrees Celsius kankara, tana ta karuwa, minus 9, minus 8, like that. To za ka tana expanding, volume ɗin tana ta karuwa ne. Kun ga wannan ai dama normal abin da ake so kenan. Amma da yayi reaching 0 degree Celsius, to shikenan, shi kuma wannan ruwa ya koma ruwa at 0 degree Celsius. So sai kankaran nan ta fara narkewa. Idan ta fara narkewa, shikenan, volume ɗinta a maimakon ya karu sai kuma ya dinga takurewa, shine contracting. Zai ta takure wannan ne har sai ya kai 4 degrees Celsius. Kana wuce 4 degrees Celsius sai kuma ya fara expanding. To da za mu kalli abin da kyau, za mu gani ana heating ɗinta daga minus 10 zuwa 0, volume na ta ƙaruwa. Daga 0 kuma zuwa 4, volume na ta raguwa. Kana wuce 4 kuma ya ta ƙaruwa. Wannan shi ake kira irregular expansion na shi ruwa ɗin. Ga graph ɗin nan yana nuna mana from 0 degrees, in kana ƙara temperature ɗin kai 1, 2, 3 har zuwa 4, za ka ga shi expansion ɗin nan raguwa yake, yana contraction kenan. Kana wuce 4 kuma sai fara ƙaruwa. Wannan shi ake kira irregular expansion na ruwa. Shi yasa ba amfani da shi a matsayin thermometric liquid. Dalili na biyu da yasa ba amfani da ruwa a matsayin thermometric liquid, yana makalewa a jikin glass, saboda yana da abin da ake cema adhesion. In kun koma mechanics da muka yi, yana da abin da ake cema adhesion. To sai ya makale a jikin glass din, sai ya zama ba za a iya ganin shi da kyau ba. Sannan another reason kuma da yasa ba amfani da shi is a bad conductor, baya conducting electricity da kyau, kamar inda za mu gani nan gaba. So wayannan su ne dalilan, amma babban dalili shine mene? Irregular expansion ɗin nan. To abu na gaba da za mu gani shine transmission of heat. Mun ce dama heat is an energy that is moving from one point to another, yake tafiya daga wani bangare ya je wani bangare saboda difference in temperature da suke da shi. So shi wannan heat nan ana iya transmitting din shi, ma'ana ana iya gudanar da shi daga waje ya tafi wani waje ta hanyoyi guda uku. Wayannan hanyoyin, ɗaya ana kiranta conduction, ɗaya ana kiranta convection, ɗaya kuma ana kiranta radiation. Yanzu za mu fara kallon menene conduction. Shi wannan conduction ɗin hanya ne na tafiyar da zafi daga wani wuri ya tashi ya tafi wani waje, amma yawanci yana faruwa ne a cikin solids, abubuwa da suke daskararru kamar karafa. Amma wani lokaci conduction yana iya faruwa a cikin liquids, amma gaba ɗaya conduction baya faruwa a cikin gases.
Ya fi faruwa a cikin solid, wani lokaci kaɗan yakan faru a cikin liquid, ma'ana abin da suke ruwa-ruwa. To, yaya conduction yake taking place? Mu assuming cewa muna da sanda, shine a steel rod, sanda ta karfe haka, sai ka rike ta da hannunka, one end kenan, bangare daya. Shi kuma ɗaya bangaren sai ka sa shi a jikin Bunsen burner. Abin da ake ce Bunsen burner kamar risho ne kawai gashi wanda ke ba da wuta. To, mun san cewa shi metal yana da abin da muke kira metallic bonding, ma'ana valence electrons din shi ba a makale suke jikin atom ba, suna moving ne a jikin metal din. So shikenan, su wa'annan free energy din da suke wannan end din da aka sa shi a jikin Bunsen burner, da sun ɗauki zafi sai su tafiya su tafi ɗaya ɓangaren inda ka riƙe ɗin nan, za su taho da zafin nan wajen. Su kuma electrons da suke a nan wajen, waɗanda suke masu sanyi ne, sai su yi moving su tafi can wajen inda wuta take, su masu ɗauko sai su kawo. So a haka a haka sai ka gaba ɗaya karfen ya ɗauki zafi, dole ka sake shi idan lokaci ya ci gaba. So me ke kawo wannan movement ɗin su wa'annan electrons daga wajen zafi su tafi wajen sanyi? Shine suna samun increase in kinetic energy, ma'ana karfin su na tafiya ɗin nan yana karuwa. Shi yasa suke iya ɗiban zafi daga inda zafin yake su kai shi inda babu. Su kuma wanda ba suke wajen sanyin su tafi can su ma su ɗibo. So su wa'annan electrons ɗin suna drifting. Abinda ake nufi drifting shine motsawa, suna tafiya su tafi wajen da yake mai sanyi din, su transferring energy din su, sai ka ji karfen gaba daya ya ɗauki zafi. Kuma na yi bayanin cewa su cooler electrons, masu sanyin, su ma za su tafi can wajen da zafin yake, su masu ɗauko sai su ƙara dawowa. So idan da za mu kalla conduction, yawanci kamar inda muka ce yana faruwa a cikin solid ne, kuma solid din ma conductors, conductors kuma metals ne. Kuma suna dalilin da yasa yake faruwa shine akwai metallic bonding. Su electrons din nan ba a makale suke a jikin atom ba, amma suna moving from one place to another. Shi yasa suke iya ɗaukan zafi daga wannan wajen su kai shi wannan wajen. A takaice, wannan abin da muka faɗa shi yake kira conduction. So conduction kuma yana iya faruwa in non-metals, ma'ana solid amma su ba karafa ba ne. So in this case, in dai ba metals ba ne, ba mu da free electrons saboda ba su da metallic bonding. To, me ke sa conduction iya faruwa a cikin solid din da ba karafa ba? Shine ana samun abin da ake ce ma vibration. Su electrons ɗin suka ɗauki zafi suna motsawa, sai su gogi na kusa da su. Su na zafin na kusa da su sai su karɓi zafin, su ma su motsa har zafin ya je ƙarshe. Amma za ku zai ɗauki dogon lokaci kafin zafi ya tafi daga point ɗin da yake zuwa inda babu shi, saboda babu free movement of electrons kamar inda yake a cikin metals. To, yanzu sai mu zo mu ga me ake ce ma good conductors, me ake ce ma bad conductors. Materials, in aka na maganan conductivity, an raba su gida biyu, ko dai su zama good conductors ko kuma bad conductors. Materials ɗin da suke conducting heat very smoothly, cikin sauri su ɗauki zafi shi kai shi nan, su ake kira mene? Good conductors. Su kuma materials ɗin da ba sa iya conducting ɗin zafi da sauri, su ake kira bad conductors. Su wayannan good conductors ɗin su ne duka metals, duk wani karfe, saboda yana da metallic bonding, yana da free electrons, shi yasa yake saurin ɗaukan zafi ya kai shi wajen da ba zafin. Amma a cikin metals ɗin ma, idan ka samu silver ko ka samu copper, sun fi conductivity fiye da other metals ɗin. Sai muka ce su kuma materials ɗin da suke resisting in flow of heat, ma'ana ba sa barin zafi ya bi ta cikin su daga wani waje ya tafi wani waje, su ake kira bad conductors. Su kuma bad conductors ɗin sun hada da duka plastic materials, robobi ba sa conducting electricity. Textile materials, su ne auduga da su nylon da dai abubuwan da ake yin ɗinke-ɗinken sutura da sauransu, su ma ba sa conducting electricity, su ake kira bad conductors. Wayannan bad conductors ɗin kana iya kiran su insulators. So abu na gaba da zamu gani a ƙarƙashin wannan shine lagging materials. Menene lagging? Su lagging materials, ko kuma shi lagging din, shine idan kana da abu wanda akwai zafi a cikin shi baka so zafin ya fita, ko kuma akwai sanyi a cikin shi baka so sanyin ya fita, sai ka samu wa'ancan bad conductors ɗin ka lullube shi da su. Idan ka lullube su, tunda su ba sa conducting electricity, za su hana zafin da ke ciki fita ko kuma su hana sanyin da ke ciki fita. Lagging materials su ne materials inda suke da low thermal conduction, ma'ana bad conductors. Kuma ana amfani da su ne a preventing heat loss from the body, A hana zafi fita daga jikin body ko kuma a hana shi ma shiga. Su wayannan materials din nan, su ana samun su inda za ka ɗauki fridge ka buɗe shi, za ga wani soso soso a cikin shi. Haka ma da za ka ɗauki irin kuloli da ake ajiye abinci, in ka buɗe su za ga akwai wani soso soso a jikinsu. So su ne lagging materials. Examples in lagging materials din nan su ne akwai ka samu dusar katako a zuba, ko kuma ka samu glass fiber, shine burbushin gilashi, shi ma baya conducting electricity, ko ka samu asbestos. Wannan asbestos wani abu ne mai kama da ceiling wanda ake da ana yin kwanon rufi da shi. Dukkan su wa'annan dai are bad conductors, kuma ana amfani da su a matsayin lagging materials, ma'ana abubuwan da suke hana zafi shiga ko fita daga jikin abu. To, abu na gaba da zamu gani shine conduction through liquids. Dama mun ce conduction yawanci yana faruwa a cikin solid ne. Solid din ma su ne metals, amma wani lokaci yakan faru a cikin liquid. So if we want to ensure the conduction to take place in the liquid, in dai kana so liquid ka tabbatar cewa conduction ne ke faruwa, dole in ka tashi heating din liquid in, za ka yi heating din shi ne from the top, saman shi. In ka yi heating kasan shi, to convection ne zai faru. Za mu zo mu ga abin da ke ce ma convection. Therefore, in dai kana so ka yi experiment ne nuna conduction a liquid, sai dai ka yi heating din shi daga sama, sai zafin ya kasa. Amma in dai daga ƙasa ne, to convection ne. So shi wannan conduction din nan, akwai kuma some liquids in da they are very good conductors of heat, kamar mercury. Mercury metal ne, amma kuma in liquid form yake, therefore is a very good conductor of electricity. Sauran abubuwan kuma wanda ba mercury ɗin nan ba, kamar su ruwa da sauransu, su bad conductors ne. To, ya za mu iya nuna experiment da zai nuna mana cewa ruwa is a bad conductor, baya conducting electricity ko kuma baya conducting heat ma? So shine experiment to show that water is a bad conductor of heat. Abu na farko da ake yi shine za mu samu glass tube, wannan kenan. Sannan kuma shi wannan glass tube sai mu cika shi da ruwa. Sannan sai mu samu Bunsen burner. Bunsen burner shine kamar risho nan da ake kunna wuta. Sai ka samu gutsiran kankara, ka lullube ta a cikin gauze wire, ma'ana waya mai gida gida din ita ake kira gauze wire. Sai ka lullube wannan kankaran. Dalilin da ake sa ta a cikin wannan gauze wire din shine ya kara mata nauyi. In ka sa ta a cikin tube din, sai ya tafi can karkashi, bottom, ya zauna. Then shi wannan ruwan sai ka kara saman shi a jikin Bunsen burner din. Kun ga zafin yana taba saman ne kenan. So idan Bunsen burner ya fara heating ruwan da ke sama, za ka ga cewa ruwan da ke sama din nan ya fara boiling, tafasa, ma'ana temperature din shi har ya kai 100 degrees Celsius. Amma ita kankaran da take at the bottom tana nan bata narke ba, remains unmelted, tana nan bata narke ba, ma'ana har yanzu temperature ɗinta bai wuce 0 degrees Celsius ba. Shi kuma ruwan sama da ke nan saman test tube din ya kai 100 degrees Celsius. To, wannan ya nuna maka ashe ruwa is a bad conductor of heat. In ba haka ba, da wannan zafin da ya kai 100 degrees Celsius da ya gangara ya je ya narka kankaran. Amma saboda heat baya tafiya cikin ruwa da kyau, shi yasa kankaran tana nan bata narke ba. So what are the applications of conduction? Ma'ana a ina da ina ake yin amfani da conduction a cikin rayuwar mu ta yau da kullum? Wuri na farko shine ana yin shi cooking pot, tukwane da muke yin girki da su. In ka ɗora tukunya akan risho ne ko akan murhu ne, zafin nan da ke zuwa jikin tukunyar conduction yake yi saboda metals ne. So heat transfer from the source is by conduction. Shi yasa in ka tashi yin tukunya ana yin amfani da metals ne, saboda mun riga mun gani metals su ake kira mene? Good conductors. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ana yin safety lamps. Wannan safety lamps in ana kiransu fitilar ruwa. Yanzu a gari da wuya ka ganta. Wata fitila ce wanda ana zuba mata wani gas a tankinta, a ta yin famfo, a ta famfo, a kunna wuta, sai ga ta haske kamar ƙwan lantarki. So ita wannan fitilan tana amfani da gas ne ta samar da haske. Duk lokacin da temperature ɗin ta yi rising, za a iya samun wuta ta kama, yi causing ɗin accident, a samu gobara. To sai amfani da gauze wire, wannan waya mai gida-gida ɗin, ta zagaye shi inda hasken ke fitowa. Amfanin gauze wire ɗin nan shine duk heat ɗin da wannan gas ɗin ya bada, sai ita wayar ta zuke shi ta fitar da shi waje, saboda ita wayar nan tana da mene? Good conductivity.
So in this way sai ya zama safety lamps in ba za su kama da wuta har a samu gobara ba. Sannan abu na uku inda ake amfani da ita application din conduction shine in wire gauze din. Menene wire gauze? Na ce waya dai mai raga-raga ita ake kira wire gauze, ko dai ta zama yar karama da bata da kauri, ko kuma ta zama mai kauri sosai wanda za ka ga masu gasa balangu suna ɗora nama a kai. Wani zai ce ai ana amfani da wannan wayar ne kawai don kada naman ya fada cikin wuta. A'a, ana amfani da ita ne saboda ita wannan waya din metal ce, za ta karɓi zafi sosai daga wutar, sai ta yi saurin gasa naman. Because they are good conductors, sai su iya roasting din nama, su gasa shi very fast. Wuri na gaba kuma na ƙarshe shine ana amfani da application din shi wannan conductivity wajen concrete floor. Ya muke gane haka? Duk lokacin da ka cire takalminka ka taka siminti da ka babu takalmi, za ka ji yayi sanyi. Wannan yana gaya maka shi concrete floor din nan is a conductor kenan of heat. Amma da za ka sa wannan kafar taka ba tare da komai a ciki ba, sai ka taka carpet, za ka ji ɗumi ne, carpet din ba sanyi. Wannan yana gaya maka shi carpet din is a mene? Bad conductor. Therefore concrete floor is more conductive than the carpet, ya fi shi conductivity. So shi yasa duk lokacin da kake da wani material da kake so ya samu sanyi, to sai ka baza shi akan siminti. In kuma baka so sanyi ya taba shi, sai ka dora shi akan carpet. Shi ma wannan application ne na conductivity. So in wa anan muka zo ƙarshen wannan darasi namu na uku. Muna ba da shawara a kalla, a ƙara kalla cikin basira da nutsuwa, za a fahimta. Idan ana da waɗansu tambayoyi ko neman ƙarin bayani, ga nambobin wayanmu, ga email address ɗinmu. Muna gode mu kowa da kowa lokaci da ya ba da ya kallo wannan koyarwa da ni Kabir Ahmad da ɗan uwa Muhammad Sani Bello. Muna buƙatar addu'o'i, Allah ka biya mana buƙatar duniyar lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.